Rashin ganin sunan mawaƙi Rarara da malamin addini Jingir a kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu ya bar baya da ƙura. Wike ya ce aikinsa shi ne saka su Atiku da Obi hawan jini a zaɓen 2027. An gano hukumar bogi da aka sake bankaɗowa na da ofisoshi a jihohi da wajen Najeriya. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Jam'iyyar APC ta naɗa Sheikh Halliru Maraya daga Kaduna da Sheikh Aminu Abu Ammar a matsayin wasu daga cikin malaman da za su tallata takarar Tinubu a tsakanin Musulmai a kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu, yayin da a ɓangaren 'yan fim aka samu Ali Nuhu da Mansura Isa a matsayin wanda za su tallata Tinubu a kwamitin. Sai dai rashin ganin babban malamin Islama Sheikh Jingir, wanda ya yi suna wajen tallata takarar Tinubu ta Muslim Muslim a jerin malaman Islama da za su tallata Tinubu, da fitaccen mawaƙin APC Rarara a cikin kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu ya haifar da muhawara. A halin yanzu ana ci gaba da aza ayar tambaya akan rashin ganin sunayensu, yayin da wasu ke cewa za a iya sanya su daga baya ko kuma aikinsu ba zai zama dole sai an sanya sunansu a cikin kwamitin ba. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya ce gwamnatinsa za ta nemi wa'adi na biyu ne a zaɓen shekarar 2027 bisa ayyukan da ta aiwatar ba tare da dogaro da yi wa al'umma sabbin alƙawura ba. Gwamnan Radda ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a yayin ƙaddamar da shugabancin APC Zalla Movement na ƙananan hukumomi 34 da mazaɓu 361 a birnin Katsina. Ya ce al'ummar jihar Katsina sun fara ganin tasirin ayyukan raya ƙasa da gwamnatinsa ke aiwatarwa a sassa daban-daban na jihar. Radda ya bayyana cewa a zaɓen shekarar 2027 abin da gwamnatinsa za ta gabatar wa al'umma shine abin da ta riga ta cimma maimakon yin wasu sabbin alƙawura. Ministan Babban Birnin Tarayya Nyesom Wike ya ce zai ci gaba da matsa lamba wa 'yan takarar shugaban ƙasa na ADC Atiku Abubakar da na NDC Peter Obi yayin da ake tunkarar zaɓen shugaban ƙasa na 2027. Wike ya bayyana hakan ne a Abuja, inda ya ce baya da niyyar barin abokan hamayyarsu samun sukuni yayin da ake ƙara kusantar zaɓen. Minista Wike, wanda har yanzu ɗan jam'iyyar PDP ne, yana goyon bayan sake zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana alhininsa kan rasuwar fitaccen ɗan siyasa a jihar Kano kuma jigo a jam'iyyar APC Alhaji Hamza Usman Darma. Darma, wanda ya rasu a Kano ranar Juma'a bayan fama da gajeriyar rashin lafiya, yana da shekaru 76 a duniya. An gudanar da sallar jana'izarsa ranar Asabar a gidansa da ke Hotoro, kusa da Jami'ar Maryam Abacha wato American University of Nigeria MAAUN da ke Kano. Wani bincike ya gano cewa hukumar bunƙasa kayayyaki da aka samar a cikin gida Najeriya, wadda hukumar ICPC ta ce ta bogi ce, ta buɗe ofisoshi a wasu jihohin Najeriya da kuma ƙasashen waje biyu. Jaridar Punch ta ruwaito cewa binciken da ta gudanar ranar Asabar ya nuna cewa shafin yanar gizon hukumar ya lissafa Honorable Nwabueze George a matsayin shugaban hukumar, tare da daraktan gudanarwa na ƙasa, daraktocin shiyya uku da masu kula da jihohi 20. Shafin ya kuma nuna cewa ofishin yana da wakilai a Amurka da China, lamarin da ya nuna yadda aka tsara tsarin hukumar da ake zargin ta bogi ce. Wannan na zuwa ne bayan shugaban hukumar ICPC Dr. Musa Adamu Aliyu ya bayyana cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin gaggauta kama George Nwabueze, wanda hukumar ta bayyana a matsayin wanda ke jagorantar wannan ofishi da ake zargi. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanun su. Rashin ganin sunan mawaƙi Rarara da malamin addini Jingir a jerin yaƙin neman zaɓen Tinubu ya bar baya da ƙura. Wike ya ce babban aikinsa a zaɓen 2027 shine sakawa jam'iyyun adawa hawan jini. An gano hukumar bogi da aka sake bankaɗowa na da ofisoshi a jihohi da wajen Najeriya. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanisu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.